Wasu sojojin France wanda ake zargi da aikata aikin asha a cikin ƙasar Chadi kusa da iyakar Nijar, wato a bakin tafkin nan na Lake Chad, sun shiga hannu. Wasu 'yan ta'adda masu tarin yawa a ƙasar Nijar na ƙungiyar FPL sun miƙa makamansu a cikin jihar Agadez, wanda a yau nan Litinin ne aka yi bikin karɓar makamansu a gaban gwamna Ibrahim gwamnan Agadez, da kuma rakiyar wasu daga cikin mamba na gwamnatin ta Nijar a cikin ƙasar ta Nijar a cikin jihar Agadez. Tubabbin 'yan ta'adda masu tarin yawa ne suka ajiye makamansu wanda suke aiki a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta FPL, ƙungiyar da take yaƙi da gwamnatin CNSP, wanda suka ajiye makamansu a gaban gwamnan jihar Agadez Ibrahim da kuma rakiyar sarki na jihar ta Agadez, wanda su ne suka tarbe su suka kuma amshi makamansu. Haka zalika aka ƙaddamar a hukumance a cikin jihar ta Agadez kamar yadda kuke gani a hukumance. Makamai ne dai masu tarin yawa kamar yadda kuke gani, bindigogi da kuma alburusai da wasu kayayyakin makamai daban-daban wanda suka miƙa, suka yarda, suka kuma rungumi a zauna lafiya a ci gaba da gina ƙasa tare da taimakon duk wani ɗan ƙasa, inda suka ce su ma sun yarda sun aminta da tafiyar mulkin wannan na gwamnatin CNSP. Inda wasu daga cikin masu wayar da kai na al'umma su ne suka yi nasarar shayo kan wannan 'yan tawayen wanda suka yi abubuwa da dama a ƙarƙashin ƙasa, har zuwa lokacin da aka samu nasarar shayo kansu wannan 'yan tawayen, da kuma suka yarda, suka ce sun yarda sun miƙa makamansu sun kuma ba da kai akan a ci gaba da tafiyar da mulki kamar yadda aka saba. Sun ce gina ƙasa al'amari ne wanda ya shafi duk wani ɗan ƙasa. Sun ce su ma daga yau sun zamo ɗaya daga cikin wanda za su ba da tasu gudunmawa domin su ga ƙasar ta Nijar ta kai kyakkyawan matsayi. Tun a 'yan kwanakin da suka gabata dai ake ta samun ajiye makamai da ƙungiyoyi daban-daban suke ta yi, musamman ma ita ƙungiyar ta FPL wadda take zaune a cikin iyakar Nijar da kuma Libya, wanda 'yan kwanakin nan kimanin 'yan tawaye sama da 20 dai sun ajiye makamai a ƙarƙashin wanda suke aiki a ƙarƙashin ita ƙungiyar nan ta FPL, wanda shugaban 'yan tawayen Mahmud Salah yake jagoranta. Duma da a kwanakin da suka gabata sun fitar da sanarwa akan cewa sun makore shi daga ƙungiyar. To koma dai me yake wakana a halin yanzu? Alhamdulillahi, al'amarin nan na shugaban ƙasa da ya yi na kiran duk wasu shugabanni na Tubawa da Buzaye akan a taho a zauna a fahimci juna a gina ƙasar wannan. To ba shakka yunkuri na shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya cimma ruwa, domin a halin yanzu 'yan tawayen da suke barazana a cikin iyakokin ƙasar, alhamdulillah, an samu nasarar shayo kan matsantsalin wannan. Duk da ma dai wasu sun ce sun ga uwar bari ne shi ya sanya suka zo suka ajiye makamai, to amma koma dai menene, babu wani abu wanda ya fi wannan farin sanya mutum farin ciki, domin duk wani wanda ya banɗare ya ce zai bi hanyar da bata dace ba, nasiha ita ce hanyar da za ta dawo da shi kan hanya. Idan kuma ya ƙi sauraron nasiha, to za a iya ɗaukan mataki wanda ya dace da shi. A halin yanzu dai ƙasar Nijar da al'ummar Nijar gabaki ɗaya suna maraba lale da ajiye makamai da su wannan mutanen suka yi, su kuma suna ba su shawara akan duk rintsi duk wuya kada su sake komawa mummunar ɗabi'ar wannan ta ɗaukar makamai domin yaƙi da ƙasa. Idan kuka fahimta dai da kuka lura da kyau, za ku gani yawancinsu dukkansu matasa ne wanda kamata ya yi a ce su ne cikakkun 'yan gwagwarmaya wanda za su ɗaga ƙimar ƙasa da martabar ƙasa, ba wai su je suna yaƙi da ƙasa ba domin wasu ɗan abubuwa wanda wasu mutane za su ba su ba tare da ya yi musu wani amfanin komai ba. Wannan kira dai da gwamnati take yi ba shakka ya cimma matsaya, kuma abun farin ciki ne yanda su wannan 'yan tawayen suke gane abin da ake kwatanta musu. Mu dai fatan mu duk wasu 'yan tawaye wanda suke cikin ƙasar jamhuriyar Nijar da su zo su ajiye makamansu a rungumi zaman lafiya. Idan dai kunne ya ji, jiki ya tsira. Duma da idan mutum bai ajiye makaman ba ta lalima, to insha Allah zai ajiye ta dole. Idan mutum bai zo ya tuba ba, to ba shakka sojoji za su ga bayan shi. Allah ya taimaki ƙasar Nijar. A safiyar yau Litinin ne dai muka ƙara tashi da labarin yanda sojojin ƙasar Chad suka yi nasarar kama wasu daga cikin sojojin France wanda aka kama su a yunkuri da ake na yaƙi da ta'addanci a bakin tafkin nan na Chadi. Tafkin da ya raba ƙasashe da dama irin ƙasar Nijar, Nigeria da kuma ita ƙasar ta Chadi, da ma sauran wasu ƙasashe irin Cameroon da wasu ƙasashe wanda suke da iyaka da shi wannan ruwan wanda ake kira da tafkin Chadi a Hausance. Su dai wannan sojoji na France an kama su lokacin da ake yaƙi da 'yan tawaye, kuma kasantuwar cewa ita ƙasar ta Chadi ba ta da masaniyar dalilin da ya kai sojojin wannan wajen, ba tare da ɓata lokaci ba matasan sojojin ƙasar Chadi sun kama wannan sojojin, kuma kafin su tabbatar ma manyan su da labarin, sun fitar da sanarwa domin su bayyana ma duniya halin da ake ciki. Idan ba kuma ce ba, 'yan kwanakin da suka gabata dai an kai wani ƙazamin hari a sansanin sojoji na ƙasar ta Chadi, inda ya sanadiyar mutuwar sojoji masu tarin yawa da kuma jikkata wasu, wanda hakan ya sa shugaban ƙasar na Chadi Idris Deby ya Hula wato ya fusata sosai da sosai, ya ɗauki makami, ya ce ba shakka zai je ya ɗauki mataki akan wannan al'amari, ba zai iya zira ido ya gani ba. Wanda a cikin lokacin da ya dawo daga wannan fafatawa har yayi wasu bayanai masu wato jirwaye wanda masu harshen damo, inda ya ce ba shakka zai fita daga duk wasu mu'amala wanda yake yi da wasu ƙasashe, duba da yanda bai samu goyon bayan su ba a yaƙi da yake na ta'addanci. Sai dai kuma shi shugaban ƙasar na Chadi ya mance da ainihin inda matsalar shi ta faru, wato wanda shi yake ajiye da ɗaruruwan sojoji na ƙasar Faransa a cikin ƙasar shi, wanda kuma sojojin na Faransa su ne makasudin faruwar duk wasu matsantsalu da suke fama a cikin ƙasar tasu, wanda tun lokacin da sojojin suka fita daga cikin ƙasashen AES suka yadda zango a cikin ƙasar shi, wato tun daga wannan lokacin ƙasar bata sake zama cikin farin ciki da kwanciyar hankali ba. Kamar yadda kuka sani dai, su dai sojojin Faransa dai inda suka yada zango, to ba shakka suna tada fitinu iri-iri, kuma ba su wani aikin da ya kamata su yi a wurin da aka kai su, wato suna fakewa da yaƙi ne da ta'addanci, kuma suna hassasa wasu masifu da fitintunu daban-daban, wanda a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ma lokacin da suka zamana an tabbatar da bayanin akan cewa su ne masu horar da 'yan ta'adda, wanda a halin yanzu kuma suna cikin ƙasar Chadi, kuma ita ƙasar ta Chadi matsalar tsaro ta ƙara taɓarɓarewa a halin yanzu. To dai har ila yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Chadi bata fitar da wani bayani ba a hukumance, wato daga bakin gwamnatin bata ce uffan ba. Haka zalika su kansu 'yan ta'addan da aka kama, tun da wannan a 'yan ta'adda za mu kira su, su ma ba a samu wani bayani wanda ya fito daga bakin su ba a hukumance. An dai bayyana ma duniya yanda aka kama su ta fuskar fotuna. Allah ya taimaki ƙasashen mu.